Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Cikakkiyar Mace, wallafar Real Rashida Bature, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ni ma kallon nata na yi cike da mamaki, ko yaushe ne ta zama mahaifiyata oho? Eh, tabbas ke ce mahaifiya ta ƙwarai. Sannu da zuwa Hajiya, mu ƙarasa daga ciki. Cewar Kakus wacce Rabe ya je ya kira ta don ta zo ta ji me Inna Saratu ta ce. A falo Kakus da Hajiyar Amjad suka zauna suna gaisawa. Na shigo falon bakina ɗauke da sallama, na nufi kicin na zuba dambun nama. Na ɗauko cucumber juice da ginger juice, sai ledar pure water guda biyu. Na jera su a kan babban tire na nufo falon. Ya yi daidai da shigowar Amjad da Safwan, wanda Rabe ya musu jagora zuwa ciki. Tsugunawa na yi tare da ajiye tiren hannuna, na rusuna na gaida Hajiyar Amjad, kaina a ƙasa tare da girmamawa. Hannu ta miƙo min, maza matso kusa da ni ‘yata. Allah ya miki albarka. A hankali na ce amin. Na kwantar da kaina a kan cinyarta. Hajiya ne ta dubi Kakus ta ce, amma gaskiya kun yi dacen samun nagartacciyar yarinya. Kun yi ƙoƙari wajen tarbiyyantar da ita. Tashi ɗaya ta shiga raina, ta duban ta ce, ‘yata, wane makaranta kika yi haka kika san komai na rayuwar zaman duniya? Fuskata na rufe ina mai cewa Senta Malama Zuwairiya nai. Mu ne ɗaliban da aka fara yayewa a senta. Masha Allah, to karatun boko fa? Ko har yanzu ana kan yi ne? A'a, daga secondary school na tsaya. Kakus ta kalla tare da cewa, me yasa ba ku bar ta ta ci gaba da karatu ba? A yanda ta taso da basira, bai kamata a ce kun dakatar da ita ba a iya secondary school. Ya kamata ku ba ta dama ta sami ilimi da nan gaba za ta taimaki kanta ta kuma taimaki al'ummar ƙasanta. A'a Hajiya, ni da kike gani da ina da hali to ko bangon duniya ake zuwa don a yi karatu zan biya ma Kubra ta yi. To da yake ubanta ya ga ban da shi shine ya kama bakin aljihunsa ya rufe ruf ya ce karatun ya isa haka. Ya yi ƙoƙari ma da ya bar ta ta gama secondary school ɗin. Don kaf garin nan babu wacce ta taɓa gama secondary sai ita. Amma da yake ita 'yar albarka ne da ya hana, sai ta kama sana'a don sam ba ta son zaman banza. In ba za ku damu ba, zan so ganin mahaifinta, duk da ban san ra'ayin shi na hana ta ba. Zan tuntuɓe shi na ji inda hali a bartan ta ci gaba, don da gani ma ba wani shekaru ne da ita ba. Ashe kin gane, dududu shekaranta 19 ne. Ni dai daman na zuba mishi ido ne na ga iya yin shi. In na gaji na sanya ta a makarantar da ranta yake so. To ƙamshi, tashi mata a jikin mana ta samu ta sha ko ruwa ne. Ke kam da son jiki sai ka ce kuliya. Duk kin bi kin ɗane ta. Kakus ta yi maganar tana mai tsiyaya ma Hajiya juice a kwaf. Miƙewa na yi tare da duban su Safwan, idona ne ya haɗe da na Amjad. Ya watso min harara, ni ma na rama na koma gefe na ce, ya Safwan, ina wuni? Lafiya lau ‘yar Hajiya, ya ƙoƙari da jama'a? Na ce alhamdulillah. Na miƙe na je na kawo musu suma ruwa da juice na ajiye tare da tsiyayawa a cups. Zan miƙe na ji Amjad ya ce, kaka, ni ba ni son wannan kunun aya zan sha. Ta ce to ai akwai su, Kubra maza je ki canzo mishi. Na je na ɗauko kunun ayan na zuba mishi. Na bari a kan tire ba tare da na miƙa mishi ba. Na yi tafiya ta ɗaki, Hajiya da Kakus sai hira suke tamkar dama sun san juna. Amjad ne ya miƙe ya nufi hanyar waje. Safwan ya ce ina kuma za ka? Bai kula shi ba sannan bai dakata ba. Kakus ta ce yaro na, baka ci komai ba za ka fita. Juyowa ya ce kaka ta kawo min mota, zan ɗan yi abu ne kafin Hajiya ta gama. Kubura, Kubura, yi maza ki zo ki kai ma Amjad abin sha a waje. Fitowa nai na ce kaka, waye za a kai mishi abu wajen? Yaron nan Jad ne, wai zai yi abu a mota shine ya ce ki bi shi da abin sha.
Waje. Dubanta na yi sororo. Wai ni kaka waye kika samu mai suna Jad? Dariya Safwan da Hajiyar Amjad suka yi. Safwan ya ce, "Kaka, Amjad ake cewa ba Jad ba." Ta ce, "To kin ji yaron kirki ya faɗi sunan, sai ki yi hanzari ki kai masa, kar ki bar shi ya yi ta jira." Juyawa na yi ina mita a raina, duk wahalar da na sha wajen canzo mishi juice ashe ma ba sha zai yi a nan ba. Duk salon ya ba ma mutum wahala ya sani. Kicin na shiga na sake ɗauko kunun ayar mai sanyi, na haɗa mishi da ginger juice tare da dambun nama. Na fito falo, Safwan ya miƙe ya ce, "Kawo na riƙe miki." Na ce, "A'a, na hutashe ka." A raina na ce wallahi da zan iya da ma kai na bayar ka kai ma wancan mai shegen gadaran. Amma yanzu ina bayarwa kakus sai ta yi kamar ta cinye mutum don faɗa. A haka muka jero yana jana da hira. Ni kam da yake ban wani saba da shi ba, iyakaci na murmushi. A harabar gurin ya nemi guri ya zauna nesa da motarsu. Fuska na canja ganin ya zauna, na ce, "Ya Safwan, don Allah ka taso mu ƙarasa." Ya ce, "No, ina son in sha iska ne. Ki kai mishi." Ba ni da yanda zan yi, haka na daure na ƙarasa gaban motar. Na leƙa na ga babu kowa a ciki, na leƙa baya, nan ma babu kowa. Juyowa na ina kallon gidan gonar, can na hango shi a gefen wata bishiyar umbrella wanda na sa aka ƙawata gurin domin hutawa. Har ta bishiyan sanda na sa aka fente, na sa ƙwai masu wuta a gun. Ga kujeru masu kyau an ƙawata gun, gurin na nufa. Ciki-ciki na yi sallama na ajiye mishi tiren hannuna a kan tebul ɗin da yake gaban shi. Na juya zan tafi na ji ya ce, "Kina ɗaga ƙafa zan karya koɗaɗɗun ƙafafuwan nan." Juyowa na yi na watsa mishi kallon banza na ce, "Wai ni kana da matsala da ni ne kam? Na ga asara ka min, na ɗauki kuɗin asara na da ka min, canjin ka na ma sadaka, to me yayi saura tsakanina da kai? Please ina son ka yi damuwarka na yi tawa. In ba haka ba gaskiya akwai ƙura a baya." Wani firgitaccen kallo ya yi min tare da cewa, "Za ki samu guri ki zauna ko sai na taso na zaunar da ke? Don na fahimci ke kin fi son a ke lallatsa ki." A'uzubillah, Allah ya tsare ni da latsi. Kai dai da ka saba latsa 'ya'yan jama'a, ina mai maka addu'a Allah Ubangiji ya maka shiriya ka tuba ka daina. In ba haka ba wutanku daban ne masu irin halin. Wani zafi ne na ji ya ziyarci bakina, wanda sakamakon ɗane min bakin da Amjad ya yi da hannunsa. Bakin na riƙe da duka hannayena na ɗago kaina ina mai duban shi. Don har ga Allah na ji zafin abin da ya min. Kin zauna ko sai na kikkifa ki a nan? Ba zan zauna ba mugu. Ban ga miƙewan shi ba yanzu ma kamar yadda ban ga miƙewan shi ba ɗazu. Sai jin sa na yi ya kamo ni ya zaunar a kusa da shi. Don kujerun irin two-seater ne guda biyu, sai one one seater guda biyu a kewaye da tebul ɗin. Matsawa na yi daga jikinsa don muna gogan jikin juna. Na miƙe ya daka min tsawa, "In baki koma kika zauna ba za ki sha mamaki na." Baki na murguɗa mishi na ce, "Ni fa wancan kujeran zan koma." "To, na ce ba za ki koma ba." "To wai ni muharramarka ne da kana taɓa ni? Ba ka ganin mun mannu da juna ne? Na dai gaya miki kar ki tashi a nan." "Ni wallahi Allah sai na tashi. In kai ba ka jin nauyin hakan ni ina ji. Ga zunubi sannan ba ka tunanin duk abin da na yi shi ƙannena za su yi, kuma kana sane nan gun sana'a na ce. Hala so kake yi masu sayan abu su shigo su ce har da iskanci nake koyarwa a gidan gonar. Ni Allah sai na tashi." "Ya isa, tashi ki koma can kar ki cika min kunne." Murguɗa mishi baki na yi tare da miƙewa na koma kujeran gefen shi. Zan zauna ya ce, "Ba a nan ba, koma waccan." Ya nuna min kujerar da take kallon nashi. Shiru babu wanda ya yi magana. Zuwa wani lokaci na ga ya rufe wayarsa tare da ɗorawa a kan tebul ɗin gaban shi. Ya duban da bakina da ya ɗan hau saboda buge min da ya yi. Ya ce, "Zuba min." Yi ne kamar ban ji shi ba. Ganin ya tsira min ido ne ya sa na harari gefe. Na buɗe goron na tsiyaya mishi, ya ɗauka yana sha a hankali kamar an mishi dole. Baki na male a raina na ce, sai ka ce an ce ya sha dole, shegen iya yi. Me yasa ranar na ce ki biyo ni ofis kika yi tafiyarki?
Duban shi na yi ban ba shi amsa ba har sai da na ga ya ɗago kanshi yana duba na sannan na ce, to ni wai me zan maka da ka damu sai na je ofis ɗinka? Wato ke ba za a sanya ki abu ki yi ba kenan? Ga wanda ya isa da ni zai sanya ni na yi mana. Ok, ni ban isa na sanya ki abu ki yi ba kenan? Ya min tambayar tare da tsare ni da rikitattun idanun shi. Sai ka ce mai jin barci. Shiru na yi don ban ga dalilin da zai sanya ni a gaba yana tsaro min wasu tambayar da ban ga amfanin shi ba. Well, burinki ya cika, kin sa Hajiya ta zo da kanta ko? Ni? Na faɗa tare da nuna kaina da yatsa. Yaushe na san Hajiyar da har zan sa ta zo? Hannun shi ya harɗe a ƙirji yana mai tsare ni da ido ya ce, daga yau ki sani, ban son maimaita magana, ba ni son mutum mai rashin kunya. In kin ƙi ji za ki sha wuya. Sannan ki je yanzu ki sa yaranki su haɗa mana kaji guda 20 a sanya a mota, kar ku ɓata mana lokaci. Maganar fili da kika ɗiba kika yi gaban kanki, to ga mai fili ta zo, sai ki san yadda za ki yi da ita. In kuma za ku ci da haƙƙinta ne ruwanki, za ki iya tafiya. Miƙewa na yi, na yi taku biyu na juyo na ce, in ka ga na baka kaji, wallahi kuɗin ka bani. Kuma ka sani, wancan kuɗin cinnaka da ka siya ka gudan min da kuɗin, ai ni ma ba cewa na yi na yafe ba. Don haka ko ƙyalle ba zan bayar ba. Irin ku ne masu durƙusar da mai ƙaramin jari. Ga su nan ka sa kuɗi ka ɗauka, in ba kuɗi sai a yi gaba. Ina faɗar haka na juya, da na ga ya miƙe na ruga a guje falon Kakus. Ke lafiya za ki faɗo mana falo a guje? Ƙofar na kalla na ga bai biyo ni ba sannan na daidaita nutsuwata na ce, sauri nake yi na je na duba abu na manta. Ina faɗin haka na wuce zan shiga ɗakina na ji Hajiyan Amjad na cewa, a ɗiyata zo ki ba mu kajin mu tafi magariba ta kawo jiki. Fitowa na yi na nufi tsakar gida don a gurin firij ɗin da nake sanya ɗanyun kaji suke, wato frozen chicken na local chicken wato kajin gida. Na haɗa mata kamar yadda Amjad ya ce min guda 20. Na ɗauki wayata na kira na ce ya kai musu mota. Safwan ne suka shigo falo shi da Amjad. Suka zauna, ni ma zuwa na yi na zauna na dubi Hajiyan Amjad na ce, Hajiya an kai miki mota. Sannan Hajiya don Allah ki yi haƙuri na yi amfani da abinki ba tare da saninki ba. Duba na Hajiya ta yi ta ce, ni kuwa wane abu ne nake da shi wanda har ɗiyata za ta yi amfani da shi ya dame ta? Ya ki matso kusa da ni ki gaya min menene abin nawa da kika taɓa ba da sani na ba. Kaina na sake sunkuyarwa ina mai wasa da yatsun hannuna na ce, Hajiya, dama lokacin da za a min gidan gona ne, to sai filin bai kai yanda nake so ba. Shine na je neman mai filin gun dillalin garin nan. Sai na iske baya nan ya yi tafiya. Ni kuma sai nake ga kamar in na tsaya jiransa zai ɗauki lokaci shine kawai na ce su ɗiba a filin gaban. Na ce in mai shi ya zo sai ya min kuɗin filin na biya. To ashe naki ne Hajiya, ki min afuwa na taɓawa da na yi. Ya isa haka. Alhamdulillah ni kam sai dai na ce na gode miki. Allah ya miki albarka, hakan da kika yi kin yi abu mai kyau domin abin kirki kike aikatawa a cikin filin. Don haka na ba da filin sadakatul jariya. Na danƙa amanar kula da ita a hannunki. Zan sanya a ƙara miki gurin karatu sai ki shigo da duka filin cikin gidan gona. Allah ya sanya ma kasuwancinki albarka. Amin muka ce na rusuna na ce Hajiya na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi ya ji ƙan mahaifa. Amin ɗiyata, sai dai abin da zan ja miki kunne a nan shine ki guji taɓa abin wani ba tare da amincewarsa ba. Don in wani ya barki to fa ki sani wani zai miki abin da baki zata ba. Allah ma ya kiyaye. Ki kuma nutsu ba a haka. Amin Hajiya na gode sosai Allah ya ƙara girma. Insha Allah zan kiyaye. Kakus ta ce ikon Allah ashe filinki ne Hajiya. Gara ki mata faɗa kam don in ta ƙwallafa ranta a kan abu haka take. An gode sosai Allah ya ƙara rufe asiri. To mu za mu koma magariba ta yi. Na san suna can suna neman mu. To shikenan madalla. An gode. Muka fito muka rako su harabar gidan gona.
Don a nan motarsu take. Direba ya shiga, Amjad kuma ya buɗe ma Hajiya ƙofar ta shiga. Zai rufe ta ce, "Dakata, bari in yi magana da Kubra." Matsowa na yi kusa da motar na sunkuyar da kai na ta ce, "Nawa ne kuɗin kajin?" "A'a Hajiya, ki bar shi kawai." "A'a, a haka kike kasuwancin ba ki karɓan kuɗinki? In ban da abinki yaushe kuɗin za su taru? Maza Amjad ku ba ta kuɗin, ba ni son wasa da kasuwancinta." Ta faɗa ba wasa a fuskarta. Na ce, "A min afuwa Hajiya, zan gyara. Dama na ga wannan ne zuwanki na farko. Shi ne na ce ki taɓa ki ji sai a sanya mana albarka." In ban da abinki Kubra, albarka ai muna sanya muku, amma wannan ya yi yawa, kaji har guda 20. Gaya masa nawa kike siyarwa. Kaina a ƙasa na ce, 2000 ne kowane ɗaya. La, yanzu wajen 20K kike cewan mu bari, lallai jikan tawa Hajiya ce, tunda har take kyautar kajin 20K. Hajiya, ai sunanta kenan Hajiya Kubra, ƙamshi mai ƙwai mai kaji mai abin mamaki. Dariya ta yi ta ce, "Ashe na canka daidai. Na gode da wannan kyauta. In zan sake zuwa zan sanar miki, sai ki min farfesun kaza ɗaya daidai bakina ni kaɗai banda su Safwan." Ni ma dariyan na yi ina gyaɗa mata kai. Safwan ne ya ce, "A'a Hajiya, sai dai Amjad, shi ne baya cin abincin waje. Kin ga sai mu ji daɗin mu. Hararan Safwan Amjad ya yi tare da nufar motar Safwan wanda ya zo da shi, don ya san baya rabo da kuɗi a motar. Ya ƙirgo ya miƙa min, na karɓa na rusuna na ce, "Hajiya na gode, a gaida gida." Kakus ta ce, "To Hajiya, ina daɗa godiya sosai da sosai, Allah ya saka. An gode, a gayar min da Alhaji da kowa." Sanda muka ga fitar motocinsu daga harabar gurin sannan muka koma cikin gida. Kaka ta ce, "Ki ga ikon Allah ƙamshi, dama kin ɗibi filin wasu ne ba ki gaya min ba." To Hajiya, na san in na gaya miki ba za ki bar ni ba. Yanzu ga shi komai ya zo cikin sauƙi ai. Kin ci gidanku. Yanzu inda ba ita ba ne kika samu mara imani, wani fa zuwa zai yi ya sa a kafe masa ke. Ni dai na roƙe ki ki ji tausayina. Ki ringa bin komai bisa tsari, kar ki shiga abin da babu ruwanki, na roƙe ki. To shi kenan kaka, zan kiyaye, ki yi haƙuri. Yauwa kaka, ni kuwa me yasa kika kare Inna Saratu ɗazu kika ce mahaifiyata ce ita bayan kin san ba haka ba ne? Eh to, ɗazu da rana bayan kin fita kin je gidan su Jumana ƙawarki, ina zaune ina karatun Ƙur'ani sai ga ta ta shigo. Ta gaishe ni cikin girmamawa, ina ta mamakin wannan sauyi. Ban gama mamakin ta ba sai na ji ta ce, "Hajiya kaka, don Allah ki roƙa min Kubra ta yafe min duk abubuwan da na yi mata. Don Allah ta ɗauke ni a uwa tamkar su Siyama. Na gyara halayyana, ta yi haƙuri." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.